قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب.
قرآن ربي، قرآن ربي هو.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo wannan safiya ta Asabar. Yau muna 13 ga watan Safar, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1444. A kidaya na miladiya, yau muna 10 ga watan tara, shekara ta 2022. Mun da wannan majalisi don ci gaba da karatun wannan littafi, Ma'arakatu Shaitan Ma'abanil Insan, na Malam Wahid Abdulsalam Bali. Allah maɗaukan sarki ya saka masa da alkhairi. Idan yan uwa suna biye, zama na ƙarshe da muka yi, mun yi bayani akan irin yadda shaidan ke sanya shakka a cikin tauhidin mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa shaidan zai zo ma ɗaya daga cikinku, sai ya fara saƙa masa cewa abu kaza Allah ne ya halice shi, abu kaza Allah ne ya halice shi. To daga ƙarshe dai inda shaidan yake son ya kai ka shine, to shi Allah wani ya halice shi? Sai ya sanya mutum wannan mugun tunani, muguwar aƙida, sai mutum ya ta tunanin ina ne asalin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan sai ka ji wani ya fara tunanin, to Allah shi ya halicci kanshi? A to daga ina ya samo asali? To manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya ƙidaya wannan a matsayin wasuwasi na shaidan da yake jefa mutane a cikin tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da magunguna idan mutum ya ji irin wannan mummunan tunani. Da dama jama'a suna irin wannan mugun tunanin. Waɗansu za ka ga suna yin wannan tunanin a cikin al'amarin Allah, wasu a cikin al'amarin annabi, wasu a cikin al'amarin imani, wasu a cikin al'amarin tashin alkiyama. Sai ka riƙa jin wani mummunan tunani na zuwa maka, kamar yadda sabon suke gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikinmu yana jin girman abin gingirin gin a ce ma ya furta irin mummunan tunanin da shedan ke sa masa. Yana jin abin yana da girma ƙwarai da gaske. Har a wata riwaya ɗaya daga cikinsu yake cewa mutum zai burin ma a ce ya babbake, ya ƙone, ya zama gawayi, ko ya faɗo daga sama ya faɗo ƙasa, ya fi mishi sauƙi fiye da ya furta irin wannan mummunan tunani da shaidan ke sanya mishi dangane da Allah. Kaga irin miyagun tunani da ke samun ɗaiɗaikun mutane kenan. Mutum ya riƙa mummunan tunani akan ƙaddara, ko akan tashin alƙiyama, ko akan shiga wuta ko aljanna, ko akan abin nan ikon Allah, akan ya san duk abin da bayi suke yi, ko a ce ana rubuta duk aikace-aikacen bayi. Sai shaidan ya riƙa sanya mutum tunanin cewa kai, anya ko wannan gaskiya ne? Anya ko haka zai faru? To ya za a ce haka ya faru? To ire-iren waɗannan miyagun tunani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da magani cewa idan ɗaya daga cikin ku ya ji irin wannan, to ya isti'aza, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan wannan mummunan tunanin da ke zuwa maka, kai ƙoƙari ka tunkuɗe shi, kai watsi da shi, sai ka shagaltu da wani abu mai amfani. Sannan annabi sassan ya ba da wata mafitan a wani hadisi, ya ce mutum ya ce amantu billahi wa rusulihi. Sannan a wata riwaya kuma ya ce ya karanta faɗin Allah subhanahu wata'ala, huwal awwal wal akhiru wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To inda za mu tashi yau shine inda malai ke cewa uqadu shaytan wa kayfiyatu halliha, kulli da shaiɗan ke yi a jikin ɗan adam da hanyoyin da ake bi a kwance wannan kullin. Mala ya ce rawal Bukhari wa Muslim, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun ruwaito hadisi an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya aqudu shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum, shaydan yakan yi kulli a ƙeyan kan ɗaya daga cikinku. Ƙafiyatun ra'as shine can ƙeya, in aka ce alƙafa shine ƙeya.
Da aka kafiya can ƙeyan mutum, shedan yakan je yi ƙulli a ƙeyan mutum idza huwa na'im, lokacin da mutum ya bacci. Thalatha uqadin, yakan yi ƙullin nan guda uku ne a ƙiya. Yadribu ala makani kulli uqda, a kowane wuri da aka yi wannan ƙullin sai shedan ya buga, sai ya bugu a wurin. Me yake bugu a wurin? Alaika lailun tawilun farqud, kana da dare mai tsawo, kwanta kai baccinka. Ka ji abin da shedan ke bugawa a wurin. Ko stam ne yake bugawa kamar yadda waɗansu malamai suke faɗi, ko sihiri ne, ƙauli ne yake ta maimaitawa kamar yadda za mu ji yanzu na malam zai kawo mana. Bayan ya yi ƙullin guda uku, to zai buga cewa alaika lailun tsawilun, kana da dare mai tsawo, farƙod, kwanta kai ta baccinka. Kar ka wahala kanka ce sai ka tashi ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 ka ce za ka yi ta ibada, dare na da tsawo. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa idza stayqadha, idan mutum ya farka, fa zakara Allah, sai ya ambaci Allah, in hallat uqda, ɗaya daga cikin ƙulle-ƙullen nan guda uku sai ta kwanci, sai ta warware. Fa in tawadda'a, idan mutum kuma ya tashi je alula, in hallat uqda, sai ƙulli ɗaya ita ma sai ta tsara wato ainihin kwancewa. Afwan. Fa in salla, in kuma mutum ya yi sallah, in hallat uqda, sai ɗayan ƙullin na uku shi ma sai ya warware. Fa asbaha nashitan, sai kaga mutum ya waye gari cikin nishadi, tayyibun nafs, ran shi tar, yana cikin daɗin zuciya. Wa illa, in ko bai haka nan ba, asbaha khabithan nafsi, sai ya waye gari cikin kuncin zuciya, kasalan, kuma yana cikin kasala. Afwan. An yi haƙuri jama'a. Wannan shine hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi dangane da yadda shaidan ke kulle-kulle guda uku akan mutum lokacin da ya kwanta bacci. Sai malam ya ce qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce rahimahullahu, Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Wa ikhtalafa al-ulama fi hadhihi al-uqad, malamai sun yi saɓani akan wannan kulle-kullen. Faqila huwa aqdun haqiqi, waɗansu malamai suka ce ƙulli ne sosai, ƙulli ne sosai na haƙiƙa da ka sani, bi ma'ana aqadu sihiri, ƙulli irin na sihiri, ƙulli irin na sihiri lil insan, ga mutum, wa man'ihi min alqiyam, domin ya hana shi tashi ya ibada ya bauta ma Allah. Da aka ƙulli ne sosai ya samu ya ƙulla wani abu, ya yi ƙulli sosai, zare ne ya ƙulla, igiya ne ya ƙulla, menene ya ƙulla, ya dai ƙulla wani abu. Ya ce ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ke cewa wa min sharrin nafathati fil uqad, da Allah yake kawo ababen da za a nemi tsari da su masu haɗari ga mutum, abubuwa mafi haɗari a rayuwar ɗan adam su ne sautul falaki da sautin nas ta tattaru a kansu. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin, dare kenan, idza waqab, wa min sharri naffathat, masu sihiri. Kaga akwai sharrin dare, akwai sharrin masu sihiri, annafathat kenan, wanda suke tofi fil uqad, a cikin kulli, masu sihiri. Sannan wa min sharri hasidin idza hasad, da sharrin masu hasada. Suratin Nas kuma sai ta faɗi ɗayan kasurgumin abokin gaban, shine shedan, shine shedan wanda shine muke magana da shi, magana akan shi a nan. A Falaki Qul a'udhu bi rabbil falaq, an yi tawassuli ne da rububiyar Allah. Qul a'udhu bi rabbil falaq, an yi tawassuli da rububiyya ta Allah, aka nemi tsari daga sharrorin abubuwa guda biyar. Min sharri ma khalaq, ɗaya kenan, gabaki ɗaya kenan, ko ma wani irin sharri. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafathati fil uqad, wa min sharri hasidin, guda huɗu. An yi tawassuli da rububiyar Allah, aka nemi tsari daga sharrora, manya-manyan sharrora guda huɗu. Amma abin ban al'ajabi, a suratul Nas tawassuli da sifofi guda uku aka yi. Qul a'udhu bi rabbin nas, rububi abin nan, rububiyar gabaki ɗaya, malikin nas, mulkin Allah, ilahin nas, da uluhiyar Allah gabaki ɗaya aka yi tawassuli. Sai aka je min sharril waswasil khannas, shedan shi kadai sai da aka tattara mishi abubuwa masu girma guda uku aka yi tawassuli da shi domin a samu kariya daga shedan. Amma waɗannan sharora na 'yan hassada, na masu sihiri, na wane ne, an yi tawassuli da rububiyar Allah ne guda ɗaya. Kun gane irin yadda shaidan ke da sharri da haɗari ko? To a nan shine mala yake cewa abin da ake nufi da wannan akad ɗin, akadi ne haƙiƙi sosai, akadi ne an ƙulli ne, sai ya kasance ya riƙa yin tofi a ciki. Da yake cewa alaika lailun tawilun, wannan shine kaman annafasat ɗin, abin da yake tofawa a cikin wannan ƙullin. Da aka ƙulli da ya riga ya ƙuƙulla, sai kuma ya zo yana tawaida, yana tawaida, yana ruƙuya, amma ruƙuya na shedanci. Me yake a cikin ruƙuyan? Shine farqud fa inna alayka laylan tawil, farqud fa inna alayka laylan tawil. Sai ya kasance kamar sihiri ne iblis yake ma 'yan adam idan sun kwanta bacci akan kasa tashi. Waɗansu malamai haka suka fahimta. Sai ya ce fa'ala hadha, fa'ala hadha, to akan haka huwa qaulun yaquluhu yu'athiru fi tathbit an-na'imi ka ta'thiri sihiri. Kenan kalmomi ne shedan ke amfani da su a cikin waɗannan ƙulle-ƙullen domin ya dankwafar da mai bacci, kamar yadda kasan sihiri yana tasiri ga wanda aka yi sihiri. Mun tattauna akan sihiri a cikin Kitabut Tauhid ko? Sihiri yana tasiri ga wanda aka yi sihiri da izinin Allah. Har sihiri yayi tasiri ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sihiri yakan juya gaskiya ya koma gaskiya ta koma ƙarya, ƙarya ta koma gaskiya. Abu mai kyau ya koma mummuna, mummuna ya koma kyakkyawa. Sihiri na da tasirin juya al'amura da izinin Allah. To haka nan idan shaidan ya yi ɗan adam irin wannan sihirin, ya yi ƙulle-ƙulle sai ya riƙa yin tawaida. Kenan a wannan wurin da aka ce idan yi ƙulli zai ce maka alaika lailun tsawilun farqud, to tawaida ne yake yi da baki, kalmomi ne yake faɗi wanda zai dankufar da ɗan adam daga tashi ya ambaci Allah. Waƙila, a wani ƙaulin kuma aka ce yahtamil an yakuna fi'lan yaf'aluhu ka fi'lin naffathati fil uqad. Akwai wani ya zama aiki ne shaidan ke yi kamar yadda dai annafathati fil uqad suke yi. Wato bayan an zauna an kulla kuma sai a samu kaza a hada, a samu kaza a hada, a samu kaza a hada. Shine wani lokaci in ka lalubo sihirin da aka yi ma wani, sai ka ga an yi kulli, an samu allurai an caccaka a ciki, an samu sunan mutum an hada da shi, an hada da wani abu kaza, an hada da kaza, an hada da kaza. Kenan an yi kulli, sai ya kasance wancan magana da yake gaya maka alaika lailun tawilun farqud, to kamar a ce ya sami wani stam ne, stam ne ya riƙa bugawa, sai ya kasance aiki yake ba wai furtawa yake yi da baki ba, aiki ne yake yi. Ya yi kulli sai ya buga stam, ya yi kulli sai ya buga stam, ya yi kulli sai ya buga stam. Abin da yake gayawa a cikin, yake bugawa a cikin stamp ɗin nan shine kana da dare mai tsawo, ka kwanta kai ta baccin ka kawai, ka manta da Allah, ka rafkana. Duka dai wannan sabanin ba wani abu ne haka mai nisa ba, duk dai yana son dai ya kai ka zuwa ga irin dai hanyoyin da shaidan ke bi ne ya dan kwafar da dan adam, ya hana shi ambatan Allah.
Ba mamaki kuma ya zama duka dai ga baki ɗayan zai yi aikin kuma zai yi maganan, kamar yadda yake da a cikin shimfiɗa mun gabatar da wannan. Waƙila, a wani zancen aka ce huwa aqdul qalb wa tasmimihi, wato ainihin yana rufe zuciya ne, zuciya ce yake kulle ta sai kuma ya rufe zuciyan. Da haka mutum ba ma zai ji kiran sallah ba, yana bacci, zuciyan kuma an riga an rufe ta. Tasmim shine an riga an rufe zuciyan, an riga an rufe ta, an killace ta a wuri ɗaya. Ka annahu yuwaswisu fi nafsihi, kaman yana ta mishi waswasi ne a cikin zuciyarsa. Wa yuhaddithuhu, yana ta gaya masa a cikin zuciyarsa, bi anna alayka laylan tawilan fata'akhkhar anil qiyam, cewa kana da dare mai tsawo, ka rafkana kawai ka kwanta kai baccin ka, ba sai ka tashi da wurwuri ba. Wakila, a wani kaulin aka ce huwa majazi, kana bihi an tathbit ash-shaytan an qiyamil layl. Duk wannan ma dai kawai abin majazi ne. Me majazi? Wato wani abu wanda yake ba wai haƙiƙanin abin da aka faɗin shi ake nufi ba. Misali kamar ka ce na ka a yau na je fada na ga zaki, mun jinjina mishi. Wani zakin ake nufi? Sarki kenan. To kenan kaga wannan zakin ai majazi ne, majazi ne, ba wai zakin gaskiya ka gani ba, kana nufin kaga sarki ne. Yawwa, to irin wannan aka ce shedan yayi kulli ya buga cewa kana da dare mai tsawo, ana nufin dai hanyoyin da ya da shedan ke bi ya dan kufar da dan adam ya hana shi tashi. Shine sai manzo Allah sassan sai amfani da cewa kaman ya kulle ka ne, ya buga maka stam cewa kakka tashi. Wannan magana amma dai tana da nisa, saboda al-asl fil kalami al-haqiqa. Yawa. Qala al-hafiz ibn hajar yake cewa wa qawluhu, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadribu, abin nan iblis yakan yi bugu alama kani kulli uqda, yakan yi bugu, ya ce ai biyadihi, da hannunsa kenan, alal uqadi, akan waɗannan ƙulle-ƙullen guda uku da ya sai ya buga da hannunsa, ta'akidan wa ihkaman laha, domin ƙarfafawa da kuma zartarwa gare ta. Ƙa'ilan zalika, yana mai faɗin wancan magana. Wato bugun da yake yi, to wato yana ƙarfafa wannan abin da ya ɗora mutum a kai ne, ya zartar ya kuma ƙarfafi hakan cewa hakan zai faru, kawai ka kwanta kai baccinka ba za ka tashi ba. Qultu, sai shi malam yake cewa walidhalika yusamma ba'd yusam kadhalika yusammi ba'd an-nas hadha al-hadith hadith ad-darb ala al-qafa. Wannan shi ya sanya waɗansu daga cikin malamai suke kiran wannan hadisi hadisin yadda ake bugun ƙeyan mutum, yadda shaidan ke bugun ƙeyan mutum. Sai ya ce wa hadhihi sifatu thalath, wa'annan sifofi guda uku, wa'annan kulle-kulle guda uku da shaidan ke yana bugu, la yanaluha illa al-ghafil, babu wanda ke samun waɗannan sifofi guda uku sai rafkananne, allazi yanamu duna an yadhkura Allah, wanda ke yin bacci ba tare da ya ambaci Allah ba. Wallahu alamu, yana nufin sifofi guda uku, waɗannan kulle-kulle guda uku, ko yana nufin a ce shedan ya mishi kulli sannan ya waye gari khabithun nafsi, ya kuma waye gari kaslan, uku kenan, ko yana nufin kawai su kulle-kullen guda uku. To ala iyal da ya ce wa'annan sifofi guda uku. To sifofin da muka karanta a nan shine na farko dai shedan yakan yi kulli, sannan na biyu mutum yakan wayi gari khabithun nafs, yakan wayi gari kuma kaslan. To innan sifofi guda uku babu wanda ke samun su sai wanda ya kwanta ba tare da ya ambaci Allah ba. Auduna an ya qara'a ayatul kursi, ko kuma ya kwanta ba tare da ya karanta ayatul kursi ba. Fa idza qala qa'il, idan mai tambaya ya tambaya, inna lafaz al hadith amun fil ghafil wa ghairihi, ai hadisin bai ce shedan yakan yi kulli ya bugu a cikin ƙeyan ɗaya daga cikin ku idan ya kwanta bai ambaci Allah ba. Kawai an ce ne in dai mutum ya zo bacci kawai shedan zai mishi kaza, ba a ce ko ya ambaci Allah ko an bai ambaci Allah ba. To sai malik ya ce to wani zai iya yin wannan tambayan, ya ce ai hadisin ya zo ne akan cewa kawai duk wanda ya zo bacci shedan zai kulli a kansa. To amma shi kuma gashi a nan ya ce wanda ya ambaci Allah ko ya karanta ayatul kursi ba zai gamu da wannan matsalan ba. To ya za a yi haka? Sai ya ce na ƙulu, sai mu ce inna umuma hadha alhadith mukhassasun bi hadithi Abi Huraira.
Wannan hadisin am ne, ya zo ne ga mammi. Annabi ya ce idan ɗayan ku ya zo ya kwanta bacci, shaidan zai kulle guda uku. A to za mu ɗauko hadisin Abu Huraira sai mu togace wannan hadisin da shi, wanda yake cewa fi qira'ati ayatul kursi inda nan, da yake cewa idan ka karanta ayatul kursi yayin bacci, to Allah zai tsare ka daga shaidan, babu shaidan ɗin da ya isa ya kusance ka. To kenan yanzu waɗannan sifofin wanda shaidan ke mishi waɗannan ƙulle-ƙullen, to shine mutumin da ke kwanciya ba tare da ya ambaci Allah ba. Jama'a mun fahimci wannan? Wanda ke kwanciya ba tare da ya ambaci Allah ba, ko kuma bai karanta ayatul kursi ba. Sai ya ce wa ila hadha mal al-hafiz, zuwa ga wannan ne al-hafiz Ibn Hajar ya karkata, fa qala, sai yake cewa yumkinu an yuqal, zai yiwu ma mu ce yahtassu bi man lam yaqra ayatul kursi li tard ash-shaytan. Wannan matsalan za ta samu wanda ya kwanta bacci ne bai karanta ayatul kursi saboda ya kori shaidan ba. To kaga idan muka dan tsaya a nan kaɗan, wato jama'a kaga rafkana babu ƙofan da ke buɗe ma shaidan, babu wato abin da ke buɗe ma shaidan ƙofa zuwa ga ɗan adam kamar rafkana. Kuma abin da zai baka al'ajabi, mutane da yawa in ka lalibe su zaka ga sukan kwanta bacci ba tare da ambatan Allah ba. Wani zai ce ya aka yi ka gano haka, tunda ai lokacin kwanciyar baccin kowa daban ne. To za ka gane haka ne idan ka ga abubuwan yau da kullun da yawa mutane ba sa ambatan Allah. Misali, idan yanzu da ma yi tambaya a nan, a jiya kawai ka ɗauka jiya Juma'a, an kira sallah aƙalla guda biyar, wane ne ya bi mai kiran sallah a ɗaya daga cikin kiran sallah guda uku tun daga farkon kiran sallah a ƙarshe? Kana iya samun mutum 10, 20, 30, 40, 50 ba su bi mai kiran sallah ba. Lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah, kowa yana harkansa. Allahu akbar, Allahu akbar, ba abin da ya dame shi, ba zai bi ba. Sai in an zo ƙarshe ne la ilaha illallah, sai ka ji an ƙarshe la ilaha illallah, waɗansu ma su ƙara da bid'a, sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To wannan na nuna maka mutane suna cikin rafkana, suna cikin rafkana. Da azumi akwai wani taro da aka yi da azumi, taron ya haɗa da malamai da ustazai da waye da waye. Gab da shan ruwa, ai lokaci ne mai tsada, lokacin ko dai lokacin ambatan Allah ne ko kuma lokacin addu'a. Hakanan ka kalli mutane kowa da waya a hannun shi, an shiga Facebook, ana ta bincike a Facebook, minti 10, minti 15 kafin a kira sallah da azumi, da malamai da ustazai da mahaddata ƙur'ani da mahaddasa hadisi, ana ta har hada-hada a Facebook, kuma har aka kira sallan ba ma wanda ya mai da hankali ya bi mai kiran sallah, ana can ana hada-hadan Facebook kawai. Kiran sallah ba. To kana iya samun musulmi saboda rafkana kaga gabaki ɗaya a yini bibi mai kiran sallah ba. Wannan yana nuna mene kenan? Rafkana. Yana nuna rafkana. Kwanaki muke magana da Malam Aliyu, wata tafiya ta kama waɗansu ustazai, tun da aka tashi daga mota ake fira har tafiyan ta tafi haka aka isa inda za a ji. Bai wuci mutum ɗaya biyu ba ne kaga sun keɓe kansu sun tsaya sun yi addu'an tafiya, kuma ustazai ne. Kun fahimci abin da nake nufi? Ustazai ne, ana sa ran sun sani, shi ne ma'anan kawo cewa ustazai ne, ana sa ran sun sani sun haddace, amma rafkana ya sa sun kasa yi. To haka idan kana mu'amala da mutane a cikin ƙananan abubuwa, akwai wanda yake yana tafiye-tafiye, amma in ka tambaye shi wata addu'a ake idan za a shiga gari, bai ma iya ta ba. Me ya haifar da haka? Rafkana. Yanzu gashi mukan zauna mai sallan asubahi ko sallan magriba ko zikiroran da ake yi da safiya da marice, sai kaga da yawan mutane ba sa yi. Ba wai ba su sani ba ne, ba su haddace ba ne, sun haddace amma ba za su yi ba. Rafkana kenan.
To haka nan kowaɗannan zikirora na bayan sallah sai kaga da dama sarrafa kana ba sa yi, kamar yadda mun sha yin magana akan wannan gaba bayan gaba. Akwai kuma wanda za su yin amma ba wanda manzon Allah ya zo da shi ba, wanda suka saƙa ma kansu. Akwai wanda yake na ji shi ana gama sallah, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, la ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullah. Wani ake ka? Eh, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah haka yake, amma ba gaban da ake yin wannan ba ne. Kowace gaba akwai ibadan da shari'a ta sa a wurin. In ko ka ɗauka ka ce to ai ya za a ce ba za a ambaci Allah ba? A to da Fatiha da tahiya wace ce tafi daraja? Fatihatul kitab. Me yasa baka yin ta a cikin tahiya? Sai kai tahiya tahiyatul ka ƙyale Fatiha. Saboda a nan aka ce tahiya aka ce ayi a wurin ba Fatiha ba. Ko ba haka ba ne? Duk da ko Fatiha ita ce ma Ummul kitab, ko cikin Qur'ani Fatiha ta fi kowace sura. Amma a nan tahiya aka ce ayi ba Fatiha ba. A can subhanallahi aka ce ayi ba Fatiha ba. To kenan in ka gama sallah ba la ilaha illa Muhammadu rasulullah aka ce kai ba. Abinda aka ce kai astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, har ya zuwa ƙarshen zikirorin da ake yi. Amma kowa sai kirkiro makan shi. Wani ya kirkiro laqad ja'akum, wani ya kirkiro inna a'tainaka al-kautsar, wani ya kirkiro kaza, wani ya kirkiro kaza. Ga wanda sunna ta ce ayi. Ko daɗewa ba a yi ba na ji wani ya yi kusan minti ɗaya yana zikirora, amma kwata-kwata shi ya kirkiro makan shi, babu wanda sunna ta zo da shi. To kaga wannan zai hukunta maka cewa a lokacin da mutum ma bai gaji ba kenan, bai zo kwanciya bacci ba, ya rafkana. To ballantana lokacin da ana sa ran ya gaji ya zo kwanciya bacci, min babi aula ya rafkana ba zai ambaci Allah ba. Ballantana gashi muna wahalar da kanmu a cikin abin da bai kamata mu wahalar da kanmu ba. Galibin wahalhalun mutane a aikin banza ne. Wahalhalunsu a aikin banza ne, aikin da yake ba aikin Allah ba ne. Shi yasa ba buƙatun kai ta wahalar da kanka a gari, kai ta kai komo, kai ta wahalar da kanka. Wani sai ka ji na ta alfahari da wallahi ban zama, ban zama, kullum ni ne can. To ko karantar da jama'a kake yi, to baka kyautata ba. Ai manzo Allah sassan ya raba aiki, li rabbika alayka haqqan, wa li nafsika alayka haqqan, wa li ahlika alayka haqqan. Sai ya ce fa ati kulli dhi haqqin haqqahu. In ka sami lokacin da zaka ba da haƙƙin Allah, ka sami lokacin da zaka ba da haƙƙin iyalinka, ka zauna da su ka ɗebe musu kiyato, ka sami lokacin kuma da zaka huta. Ƙa'ida kenan. Amma wani na ganin kamun gwaninta ne, ai na je wa'azi kaza, da na dawo sai na wuce guri kaza, da na dawo sai na je ne muhadara guri kaza, da na dawo sai ne kaza. Da haka bai ba da haƙƙin kanshi ba, bai ba da haƙƙin iyalin shi ba. Ya tauye wa'annan haƙoƙan, kuma akwai hisabi akan su gobe kiyama. Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud sau nawa yake karantar da mutane a sati? Sau ɗaya, ranar Alhamis. Ranar Alhamis yake karantar da mutane. Suka tambaye shi, ala gafata malam, ka ƙara mana, ka ƙara mana kwanaki mana. Ya ce, kuna son in sa mutane su fara jin haushin Allah ko? Kuna son mutane in sa su fara jin haushin Allah ne? Guda ɗayan da aka samu, abin da ka samu a satin nan ka ce ka yi aiki da shi, ka ci gaba da cin abinka. To mutum sai ya wahalar da kanshi, sai ya zo ba ambatan Allah, yana zuwa sunna ta ce ka kakkaɓe gurin shimfiɗanka, ba zai kalli ma wannan ba, kawai kwanciya zai ya gaji, ko ayatul kursin ma ba zai iya yi ba, balantana sauran zikiroran. To kaga sunna ta zo da idan ka zo bacci, in ka kakkaɓe shimfiɗanka, ka zo za ka kwanta, ka ce mene? Menene abu du'an da za a yi in za a kwanta? Bismika Allahumma amutu wa ahya. To kaga yanzu kamar wannan ka buɗe kenan. To bayan wannan kuma fa sai mene? Za ka yi ayatul kursi, za ka karanta ƙul huwallahu da falki da nas, ka tofa, sai ka fara tofawan, sannan ka karanta ƙul huwallahu da falki da nas, ka shafa daga kanka za ka fara, ka shafi gangan jikinka, musamman gaban jikinka, kai wannan so uku. To akwai sauran addu'o'i kuma, akwai su karanta qul ya ayyuhal kafirun, akwai su karanta Allahumma aslamtu nafsi ilaik, wanda annabi ya ce ko mutuwa kai ka mutu akan fitsara. To shaidan da ya hana mutane.
Kawai sai mutum ya zo kwanciya bacci, kawai ya kwanciya shi. Wani da waya a hannunsa yana ta chatting, yana ta chatting, yana ta chatting, da shi zai bacci. Lokacin da baccin ya zo shikenan, sai dai ya aje wayan kawai a gurguje, ya kashe data, ya kwanta abin shi. Shi yasa rafkana yi yawa a cikin al'umma, rafkana yi yawa a cikin al'umma. Zikirin ya koma cikin waya galibi, kuma a cikin aikin banza ma, ba ma aikin kirki ba. To ko aikin kirki kake, ko karatun Alkur'ani kake yi, yanzu ka zo bacci sai ka dakatar da karatun Alkur'ani, sai ka yi zikirorin da aka ce a yi su na bacci, sai ka kwanta a wannan. Ka bi shari'an Annabi sallallahu alaihi wa sallam kenan. Ibn Qayyim haka ya kawo ce kowace ibada akwai inda shari'a ta aje ta. Ya ce kamar ka ɗauki goman ƙarshen Ramadan, wata ibada ce mafificiya ce itikafi, saboda ita Annabi yi. Da a ce akwai abin da ya fita, da ita zai. To tun da kaga yayi watsi da komi ya koma itikafi, to itikafi shine mafificin ibada a wannan lokacin. Da haka aka baka zaɓi da ka shirya daura a ƙarshen Ramadan da ka shiga itikafi, da ka shirya daura a sauke wani littafi, da ka shiga itikafi, to gara ka shiga itikafi. Saboda mene? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi, shine mafificin ibada a goman ƙarshen Ramadan. To in ka zo bacci fa, da kai ta nazari har bacci ya kwashe ka, kana nazarin wani littafi, kila za ka yi karatu da asubahi, har bacci ya kwashe ka baka ambaci Allah ba, gara ka dakatar da nazarin ka ambaci Allah, ka kwanta bacci akan ambatan Allah da sunna ta zo da shi. In ya so ka tashi cikin dare kai nazarin ka. Kila an fahimta jama'a. To wannan ga wanda ya kwanta bacci bai ambaci Allah ba kenan. To haka nan kuma ga wanda ya tashi kuma bai ambaci Allah ba, tunda a cikin hadisin ya ce, to akwai shi ma a gaba, ya ce idan mutum ya tashi kuma ya ambaci Allah, kaga shedan zai samu dama ne ya kullun idan mutum bai ambaci Allah ba yayin da ya zo zai kwanta. To idan aka yi rashin dace ya kullun bai ambaci Allah ba kenan, to idan kuma ya tashi ya ambaci Allah kuma sai kullun ya warware. Za mu karanta shi a nan gaba kaɗan. Malai ce qala Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce fa asbaha nashitan tayyiban nafs. Da manzo Allah yake cewa mutum zai wayi gari cikin nishadi kuma yana da daɗin rai. Ma'anahu, abin da yake nufi, li sururihi bima wafaqahu Allahu al-Karim lahu min ta'a. Mutum sai ya wayi gari yana farin ciki saboda Allah ya mishi gamdakatar ya tashi ya bauta ma Allah, yi da'a ga Allah. Wa wa'adihi bihi min thawabihi, mutum zai waye gari yana farin ciki saboda ya tabbatar da Allah ya bashi wata gagarumar lada. Ma'a ma yubaraku fi nafsihi, zai tashi yana farin ciki saboda irin albarkan da Allah ya sanya a cikin zuciyarsa. Wa fi tasarrufihi fi kulli umurihi, haka nan zai waye gari yana farin ciki saboda irin albarkan da Allah ya sanya a cikin kai komansa a wannan yinin. Sai kaga mutum ya tashi yana jin wani ɗanɗano na zaƙin san Allah a cikin zuciyarsa. Sai kaga duk wata ibada ta yi masa sauƙi. Saboda mene? Ya tashi a cikin dare, ya ambaci Allah, ya yi alola, ya yi sallah. To sai kaga ya zo asubahi da wuri. Sai kaga kuma ya samu dama ya zauna karatu. Sai kaga ya tunanin ma bari in yi walha, bari in yi sadaka, bari in ziyarci yan uwa, bari in yi kaza. Sai kaga alkhairai sun cika rayuwar shi a wannan rana. Ma'a ma zala anhu min uqadi shaytan wa tathbitihi, ga kuma abin da aka gusar mishi na kullin shaidan da kuma dankufar wanda shaidan ke masa. To ina abubuwan sai su ba mutum daɗi da nishaɗi a cikin rai. Qala al-hafiz yake cewa Ibnu Hajar kenan, wallazi yadhharu anna fi salati al-layli sirran fi tibin nafsi. Yace abin da yake bayyana cewa lalle a cikin sallan dare akwai wani sirri da ke nishaɗantar da zuciya, yake tsarkake zuciya. Wa in lam yastahdir al-musalli shay'an min dhalika, ko da shi mai sallan bai gane komi ba a haka, to ballantana ma za a yi ma bai zai gane ba. Ya ma za a yi mutum ya tashi ya ƙiyamun laili shi ko bai ji wannan ɗanɗanon sirrin na farin ciki da natsuwa da kwanciyar hankali ba? Ai inna nashi'atal laili hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qilan. Ai takan tattaro zuciyar ɗan adam ne ta sadar da shi zuwa ga Allah. To ta ya za a yi wanda zai sadu da Allah bai farin ciki ba? Wani kawai an bashi appointment ne cewa to za ka ga sarki ranar Talata, ranar Litinin ya kasa bacci saboda yana ta tunanin zan je gana da sarki misali. Wani ya je ya ga gwamna har alfahari ke yi, Ai satin da ya wuce mun je mun ga gwamna, ai na je mun tattauna. Sai ya gaya ma kowa, yana ta farin ciki. Saboda mene? Ya sadu da wani shugaba a duniya. Me kake tsammani ga wanda ya sadu da mahalicci Rabbul Izzati wal Jabarut? An samu sadarwa sosai tsakankanin bawa da Allah. Yi magana da Allah, Allah yi magana da shi. Ya kiyaye Allah, Allah ya kiyaye shi. Ya kake tsammanin wannan ba zai samu kula da natsuwa da kwanciyar hankali ba? Shine sai ka ga mutum yana ya fada cikin wata damuwa, amma sai ga Allah cire mishi damuwa, saboda akwai wani abu mai daɗi da ya danna wannan damuwa tare da shi. Yana cikin talauci, amma daɗin ganawan da suka yi da Allah da irin tattaunawan da suka yi ya rufe wannan baƙin ciki da damuwa talaucin. Shine sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato idan wani abu ya rikice masa, idza hazabahu amrun fazi'a ila salati. Idan wani abu ya rikice mishi, nan da nan sai ya tashi zuwa ga sallah, sai ya samu ɗebe wankewa da Allah, duk sai ya mantar da shi damuwarsa, saboda soyayya mai ƙarfi da ta shiga tsakankanin shi da Allah, sai ta dankwafar, sai ta rufe wannan damuwan da ya shiga ciki. Ko yaƙi aka je, sai ka ji manzo Allah yana ce ma Bilal, arihna biha ya Bilal, ka hutar da mu da sallah, ka hutar da mu. Da haka ana tashi aka yi sallah, shikenan an huta kenan, wata gajiyan da ta samu jiki, an je daɗin ganawa da Allah da natsuwar rai da kwanciyar hankali, ya mantar da kai gajiyanka, ya mantar da kai damuwarka. To wannan ana gaya maka sallah kenan fa, to ballanta na sallan dare, wanda yake sallan dare tana da wani sirri na musamman ita kuma. A lokacin da rafkanannu kowa yake bacci, kai kana nan tsakankaninka da mahalicci. Kun san haja ta fi tsada idan ta fi wahala. Idan haja ta sako kowa na iya saya, ai babu gwanin tadin ka siya. Kamar yanzu waya, siyan waya na 30,000 40,000 wata gwaninta ne, kowa na iya siya. Ai in kana son kai gwaninta ka sai na miliyan 1. Kila kun gane, ita ce kayi gwaninta. In kana son a riƙa nuna ka ne, sai a riƙa ce ka ga shi nan, wayan shi na miliyan 1 ne. In kuma Allah sa sa'ida ana kusa suka ɗauke shi kenan. Amma duk wai ka siya waya a lokacin da take farashin ta kowa na iya siya, ai baka yi gwaninta ba. To don haka lokacin da mutane suka rafkana ba kowa ke iya ganawa da Allah ba a lokacin nan, kai ka miƙe ka gana da Allah a lokacin nan ne ai gwanintan ka fito. Shi yasa Ibn Qayyim yana da wani littafi, Asrarus Salah, Asrarus Salati sunan littafin kenan, sirroran da ke cikin sallah. Ya ɗauko tun daga matsalan tsarki da matsalan alula da waye, haka yi ta bayani irin sirrora da ke cikin sallah. Sai ka gane ashe wato sallah ba ƙanƙanin alaƙa ce tsakankanin bawa da Allah ba. Littafin yana nan haka, yana nan ba wani yawa cancan yake da shi ba, bai wuce shafuka ina jin 25 zuwa 30 ba. Shi kuma Ibn Rajab yana da wani tafi al-khushu' fi salah. Duk wanda idan ka karanta su zaka ga yadda sallah za ta dawo tana maka daɗi, kana jin ɗanɗananta. Ka san akwai masu yin sallah lami lami, ka san lami shine abincin da ba nama, miyan da ba nama, lami kenan, ba daɗi. Amma ka ci abinci malam gashi nama ya ji, to idan ka san ɗanɗanin da ake samu a cikin sallah, shine sai ga sallah tana hutar da kai, sallah tana natsar da kai, sallah tana mantar da kai damuwan duniya da na lahira. Har damuwar lahira sallah takan mantar da kai. Kila an gane, za ka samu aminci daga Allah, sai Allah ya baka natsuwa a kanta. In ba mutum ya samu aminci da matsalar lahira ba, za a iya fatan ya je ga Allah subhanahu wataala ya koma lahira. Amma yayin da mutum ya ji ɗanɗanon san Allah da zaƙin ganawa da Allah, sai ya ji yana shauƙin Allah subhanahu wataala. Shine sai ka ji an ce maka waɗansu daga cikin magabata, kamar al-Imam al-Bukhari, ai yayi addu'a ne, ya ce ya Allah, duniya da abin da ke cikinta sun yi mun kunci, ya Allah shauƙinka ya kama ni. Saduwa da Allah kawai yake nema, kuma bai jima ba, bai jima ba ya sadu da Allah, bai jima ba ya sadu da Allah. Akwai wannan sahabi Bara'u bin Malik, ba shine manzon Allah ce in yi addu'a kamar yankan wuka ba? Lokacin da sahabbai suka ce mishi an zo yaƙin Musailamatul Kazzab, Yaƙin Yamama, abubuwa sun ta'azzara. Ya Bara'u, kai mana addu'a mu ci nasara a cikin yaƙin nan mana. Sai ya roƙi Allah, ya ce ya Allah ka ba mu galaba a cikin yaƙin nan, kuma ya Allah ka sani kuma in shahada a wannan yaƙin. Haka kuma aka yi. Akwai wani daga cikin magabata, an samu matsalan ruwan sama, yankewar ruwan sama. An samu matsalan yankewar ruwan sama. Aka yi ta addu'a, aka yi ta addu'a na neman ruwa, ba a samu ruwa ba. Abdullahi bin Mubarak ya ce ina cikin masallaci da daddare, sai na ga wani mutum ya zo, wani mutum gashi da katon ciki haka, da na ƙishashen hanci, kamar da ya ce wani mummuna, gashi nan ba yi da tsawo kuma, da na ƙishashen hanci da katon ciki kuma ba shi da tsawo. Ya zo shigo masallaci, ya waiga, ya waiga, ya waiga, bai ga alaman akwai mutum a masallacin ba. Kun san masallacin ba fitila ake kunnawa ba. Kyakkyawan zaton da yake shine ba kowa a masallacin. Sai ya sallah raka'a biyu. Shi Abdullahi bin Mubarak ya ce bai tsawaita sallan ba, ya sallah ce gajeriya yi. Da ya gama ya ɗaga hannu ya ce ya Allah a saukan mana da ruwan sama, ya Allah yanzu yanzu muke da buƙatuwar ruwan nan. Ya roƙi Allah da kalmomi masu kyau, kuma ya jaddada ma Allah cewa yanzu yanzu fa ake nema. Kafin ya fita daga masallacin nan gari ya abin nan, kafin kai aune sai ruwa. To shikenan da ya fita sai Abdullahi bin Mubarak sai ya bi shi, ya ga inda zai ji. Ya bi shi yana lallaɓawa, ya lallaɓa, ya lallaɓa, ya bi shi, sai ya ga shiga wani gida. Sai ce to ya gane. Da ya dawo kashe gari sai ya zo gidan, sai ya sallama, ce da Allah wannan gidan na waye? Ka ce ai gidan bayi ne, gidan da ake tara bayi ne. To yanzu akwai bayi a ciki na saidawa? Ya ce aka ce akwai. Ya ce to yana so. Aka buɗe gida, aka zo da wa'yansu garɓasa garɓasan bayi nagartattu. Aka ce ga waɗannan nagartattu ne za su yi maka aiki. Ya ce ashe bai so, a dai kawo inda wani. Shi wancan yana can yana zaune, ashe bawa ne, ashe bawa ne. Har sai da aka zo kan shi, aka ce sai kuma ga wani can, wancan da in ka sai shi kawai ka sai liability ne, ka sai wahala. Ya ce to shi nike so. Aka ce dube shi fa, ka dube shi fa. Ya ce shi nike so. Sai ya siye shi a matsayin ya sai bawa. Yana sayan shi sai ya yantar da shi. Sai ya ce mishi, shi bawan kenan, ya ce kai ko ban Allah, menene dalilin da zai sa ka zo ka siye ni ka yantar da ni? Gani inda kake gani na haka ba wani kyan halitta nake da shi ba, ba kaza ba kaza ba. Sai ya ce kai ban Allah, bari in gaya maka, a gabana ka zo duk abin da kai kai a gabana kai, na tabbatar da akwai wani alaƙa na musamman tsakankaninka da Allah cikin dare. Ya ce ka gane haka? Ya ce ya gane haka. Nan da nan yi sujada ga Allah, shi wannan bawan yana faɗin, ya ce ya Allah, sirrin da ke tsakankanin da kai ya bayyana. Ya Allah, ina shauƙin saduwa da kai. Suka ce bai ɗago ba, bai ɗago ba, sai da aka ɗago da shi ya rasu. Shi Ibnu Mubarak yana jin abin da yake gaya ma Allah, ya Allah, sirrin da ke tsakankanin da kai ya bayyana. To ya Allah, shauƙinka ya kama ni, ya Allah ka sadar da ni gare ka. To bayan Allah waɗanda yake saka ɗanɗani garɗin saduwa da Allah da alaƙa tsakankaninsa da Allah musamman a cikin dare, ai dole ya riƙa jin ɗanɗanon wani abin nan. Shine sai ga mutum baƙin cikin duniya da damuwan duniya ba ta bashi tsoro. Duk abin da ya shiga sai Allah ya bashi mafita. To shine ne Ibn Hajar yake cewa a cikin sallan dare akwai sirri wurin getta rai da natsar da zuciya da abin da ya kama da haka. To shine sai Maliki cewa qultu, ni ko sai ni cewa huwal haq, wannan gaskiya ne. Wala yash'uru bi zalika illa man zaqa halawatahu. Babu wanda ke gane irin wannan, ya gane sirrin da ke cikin sallan dare, sai wanda ya ɗanɗani zaƙin sallan daren tukuna. Kai Allah ka sa mana da rabo. Wallahi wanda ya gane sallan dare ko ya gama da matsalolin shi. Da abu salihi na qablakum, manzo Allah ce tadan mutanen farko ne kafin ku. Qiyamul layli bai ce alaikum bi qiyamil layl.
Duk wata matsala da kake da ita a duniya, in ka tasa ta a ƙiyamun laili, ka gama da ita. Shine sai ga waɗansu bayan Allah kamar ba su da wata matsala, suna da matsala amma sukan daidaita da Allah ne a cikin dare. Ko da ga matsalan, to an cire musu raɗaɗin matsala. Ga ciwo amma bai jin raɗaɗin ciwon, kai kake jin mishi raɗaɗin ciwon. Ga talauci bai jin raɗaɗin talaucin. Ga matsaloli daban-daban daban amma duk bai jin raɗaɗin su. Duniya ba ta da wata kima a cikin zuciyarsa, da haka in ya rasa wani ba a cikin ta bai tada mishi da hankali. Wa anasa qurbillahi, ya kuma ɗebe kewa da kusancin Allah fi hadhihi lahazat, a irin waɗannan lokutan na dare. Qala Nawawi, al-Imam Nawawi ce wa asbaha khabithan nafsi kasalan, da kuma manzon Allah ce sai mutum ya waye gari khabithan nafs, yana cikin bacin zuciya da bacin rai da gurɓacewan zuciyarsa kuma kasalalle. Ma'anahu, abin da yake nufi, lima alaihi min uqadi shaytan, saboda shaytan ya riga ya kukkulla masa kulle kulle, ya kulla masa kullalliya. Wa athar tathbitihi, da kuma irin binnan tasirin yanda shaytan ya dankwafar da shi, wastila'ihi, shaytan ya galaba a kansa. Ma annahu lam yuzil zalika anhu, kuma gashi ba a warware mishi wannan kullin shaytan din ba. To da ka sai ga mutum ya wayi gari yana jin kasala, yana jin damuwa. Kasalan ba wai lale kasala ya ji wai irin jikin shi ba ƙarfi ɗin nan ba, a'a, kasala gurin kusantan Allah. Zo ka karanta Alqur'ani, sai ga kai Allah gardiyan dan duba wayana. Da dama sai ka ga yana iya awa 2 akan waya amma bai iya minti 5 akan Alqur'ani. Wannan kasala ce a babin ibada. Ya nuna mutum kenan ya waye gari khabithun nafs. Qultu, sai malai ke cewa wa zahirul hadith anna man lam yajma' bayna al-umuri thalatha. Zahirin hadisin yana nuni akan cewa duk wanda bai haɗa waɗannan abubuwa guda uku ba, wa hiya dhikr, ambatan Allah, wal wudu, da alula, wa sala, da sallah, fa huwa dakhilun fi man yusbihu khabithan nafs kasalan. Zai shiga cikin wanda za su waye gari wato cikin gurɓacewar rai da munin zuciya, zai kuma waye gari cikin irin wannan kasala. Duk wanda bai haɗa waɗannan abubuwa guda uku ba, da ya miƙe ya ambaci Allah, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, ba addan tashi kenan ba, ko alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikrihi. Kaga wannan addu'ar kenan. To idan mutum yayi wannan ya kuma je yayi alola, kila zai shiga ban daki, yayi addu'an shiga ban daki, yayi alola ya gama, ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu, ya gama, sannan ya zo ya sallah. To duk wanda bai haɗa wa'annan abubuwa guda uku ba, to zai shiga cikin wanda zai waye gari cikin kasala gurin da'a ga Allah, kuma zuciyar shiga cikin kunci, dan kankanin abu sai har zaka shi, ya ta bala'i, ya ta sababi, wani ma sai ya je ya saki matan shi. Kila kun gane batun, saboda mene? Ya waye gari khabithun nafs, dan kankanin abu haka, wani ya je su baran-baran da dangin shi, wani ya je su kaza, wani ya je su kaza. Amma wallahi alamu, amma kaga kaman macen da ke cikin jinin al'ada, ai kaga ba ta sallah, amma za ta iya ambatan Allah, za ta iya yin alula. To kenan kaga ita za ta fita ciki matukan dai dama can ta saba yin sallah. Haka nan wacce take jinin biki ko kuma wanda ke cikin wata lalura wanda yake ba zai iya yin sallan ba, kila yana halin rashin lafiya ko wani abu mai kama da haka, amma dai in ya farka cikin dare ya ambaci Allah, to muna fahimtar cewa insha Allah ta'ala Allah subhanahu wata'ala zai tsamar da shi daga wannan abin nan na shedan. To muna fatan Allah ya tsamar da mu daga kulle-kullen shedan. Kada Allah ya taimaki shedan ya mana kullalliya, mu zo ya rasa, mu rasa inda za mu saka kanmu, ya sanya mu cikin damuwa da kuncin rai da kasala wurin bautan Allah subhanahu wata'ala. To ina ga sai mu dakata a nan insha Allah ta'ala, a zama ta gaba sai mu ci gaba. Allah shi mana muwafaka, Allah ya datar da mu. Akwai tambaya ɗaya? Na'am. Na'am. Na'am.
Zai iya ɗaukan kafin kwanciya ko wannan zai ɗaukan kawai bayan mutum ya tashi daga bacci ɗin ne?
A wannan na bayan tashi ne. Tunda ai annabi sallallahu a cikin hadisin ya ce idan mutum ya farka fa idza stayqadha fa zakara, ya ambaci Allah sai uquda ta kwanci, yayi alola uquda ta kwanci, yayi sallah uquda ta kwanci. Wannan na bayan tashi ne. Shi na kafin kwanciya shi ambatan Allah kawai shine sirrin. In mutum ya hada da alola ya kyauta. Kila an gane, wallahu a'lam.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
هدى ونور لكل قلبي.
قد جاء نور.
Albishirinku al'umma, ga wata sabuwar tasha 'yar yayi, tashar Al-Irshad Hausa TV, gangariyar tasha da aka ƙirƙire ta a manhajar YouTube domin samar da karatuttuka daban-daban ta ɓangaren malaman sunna da karatuttukan Alkur'ani mai girma, har ma da darussa na addinin Musulunci da ba ku shawarwari akan matsalolin rayuwa, kama daga harkan karatuttuka, zamantakewa, kiwon lafiya da dai sauransu. A tashar Al-Irshad Hausa TV, tasha ta al'umma, tasha 'yar yayi, gangariyar tasha a manhajar YouTube. Domin samun shirye-shiryen Al-Irshad Hausa TV, kawai garzaya manhajar YouTube, sai ka danna alaman searching, wato laluba, ka rubuta Al-Irshad Hausa TV. Da zaran ya buɗe maka gangariyar tasha Al-Irshad Hausa TV, sai ka danna alaman ƙararrawa, wato subscribe, domin ci gaba da samun shirye-shiryen wannan tasha ta Al-Irshad Hausa TV. Kasarcewar duniya a tafin hannu, kuma duniya 'yar yayi, duniya mai tafiya da abubuwan zamani. A Al-Irshad Hausa TV ta tanadar muku da saututtuka daban-daban wanda zai amfanar da ku. Za ku iya laluban su ta lambobin waya kamar haka: 07040401960.